صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amma musulmi masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, har yanzu muna gabatar muku da cewa farko-farkon waɗanda suka fara musulunta da cikin tabbai da cikin sahabbai. Muka faɗa muku dalilan musuluntan wasu daga ciki. Muka faɗa muku kissan irin su Abdullahi bin Mas'ud, ga dalilin musuluntan shi. An ma kawo shi ma yana cikin mutanen farko-farkon musulunta, wanda shi ma shi kanshi Abdullahi bin Mas'ud ɗin ya kawo cewa farkon mutane waɗanda suka fara bayyana addinin musulunci su ne awwal man azhara islamuhu Sumayyatu wa Suhaib wa Bilal wa Miqdad. To a farkon waɗanda suka fara bayyana su, aka bayyana musulunci da su, su ne akwai Sumayyata, akwai Suhaib, akwai kuma Bilal, akwai Miqdad. Su ma duk sun kasance sun musulunta, mutanen farko-farkon musulunta ne kafin manzon Allah bayyana ma mutane jama'a. Dai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin suratul Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin wa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai gargaɗi, ka isar da saƙo bisa ga makusantanka wanda suke kusa da kai. Kuma wafi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka tausasa sasanninka ga waɗanda suka yi bi ka, suka yi iman da kai daga cikin mutane mu'minai, ana ka tausasa musu. Amma to Allah ya ce fa in asoka fa qul inni bari'un mimma ta'malun. Idan ko mutane suka saba maka ko su suka zaba maka, to sai ka ce musu ni kubutacce ne daga abin da kuke yi, irin aikin da suke za ka yi ba, sai kubutacce ne daga aikin da suke. Kuma wa tawakkal ala azizur rahim, ka dogara bisa ga Allah subhanahu wa ta'ala mabuwayi mai kuma rahama mai jin ƙai mai, to zuwa ga Allah ne za ka dogara. Allazi yaraka hina taqum, wanda Allah shi ya kasance shi yake ganin ka yayin tsayuwanka da miƙewan da kake, duk da kake Allah yana ganin ka. Wa taqallubuka fi sajidin, har ma jujjuyawanka a cikin mahaifa, cewa hasken ka a cire shi ya koma zuwa ga wannan hasken, kuma cewa duk hasken da zai fita ya koma zuwa ga wani cikin wani mahaifan, to kai ka kasance ka fito ne daga cikin mutane masu sujjada, masu sujjada, ba wani aibi na sharri da ya faru. Jujjuyawanka na mahaifa daga mutane ne masu sujjada. Domin cewa Allah ya kasance innahu huwas samiul alim, Allah shine mai jin duk abin da ake yi, kuma ya kasance shine masanin komai. Allah ya san komai. Ganin mala'ika Jibril ya tafi, dan Allah ya ga yanzu cewa fa ta ga mutane zai faɗa musu. Dan Allah ya fara tunani da zai fara ma mutane, wanda gashi kuma an ce makusantan shi wanda ya san su, wanda suke kusa, sauran yayyin shi fa wanda suka ma girma mahaifin shi, yanzu ta ina zai fara musu? Gashi duk sun girme shi. Dan Allah ya fara tunani ta ina zai fara musu. Yana tunani, yana tunani, yanzu idan suka karyata shi fa zai yi? Kuma shi gashi Allah ya ce wanda ya karyata maganar nan zai shiga cikin wutar jahannama. Shi tsoron su shiga wutan yake, kuma kada ya faɗa musu su karyata. Yanzu Allah ya fara tunanin ya zai musu.
Su kuma da suka imanin sun jako za su kakkafurce su ƙi ne. To manzon Allah tsoron da yake kenan. Ya ta tunanin ya zai, manzon Allah ya shiru. Ana haka ana tiya kamar aka Jibril ya sauko, nan ba saƙon Allah ba ne. Da aka Jibril ya sauko ya faɗa manzon Allah cewa isa fa ya isar da abin da Allah ya umarce shi. Domin ya Rasulullah, ya Muhammad, idan baka isar da saƙon da Allah ya umarce ka, to ai baka isar da saƙo ba. To baka isar. Mala'ika Jibril ya tafi. Manzon Allah dai yana tunani, daga nan ya ce to bari a kira mishi Sayyidi Ali. Aka kira manzon Allah Sayyidi Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa Sayyidi Ali cewa Allah fa ya umarce shi misali ya tara jama'a ya faɗa musu addinin musulunci, cewa a kaɗaita Allah, abu Allah, a gane Allah ɗaya ne, abin da Allah ya aiko shi. Magashi yana tsoron Allah ya ce duk wanda ya ƙaryata wannan abin da zai faɗa zai shiga wutar jahannama. Gashi sauran su abu sauran duka Bani Abdulmutallib, yanzu idan na faɗa musu ƙaryata wuta ta shiga, to tsoron da nake, to ta ina zan fara ma mutane? Daga nan manzon Allah ya ce mishi amma dai farkon abin da zaka fara yi yanzu ka shirya abinci, a yanka akuya, ka shirya kuma abin sha, nono da kuma ruwan sha. Sannan ka kira dukkanin Banu Abdulmutallib su zo. Da na ce to ai an gama. Sai dai Ali ya maza maza ya gaggawa ya je shirya kayan abinci, naman aka yanka, akuyan aka yanka, furan nonon aka yi komai aka yi, aka shirya shi, abincin aka shirya, aka je shirya inda kawai ga wajen zama nan. Na Allah ce to sai kira Banu Abdulmutallib. Bayan ya kira su suna zuwa sun zo na, manzon Allah ce su fara da sunan Allah. Ibda'u bismillah, ibda'u bi bismillah, fara da sunan Allah. Bayan sun zo manzon Allah ya addu'a a abincin nan, suka fara cin abinci, suna ci suna ci suna ci suna ci suna ci, abinci bai kare ba. Idan kan mutum ya ji kai a ga alaman yatsunsu, ba dai a ga ba abu ya yi ƙasa ba ko ya yi tukub-tukub, a'a kawai sai dai yatsu ake gani. Abincin da ya ƙarewa sai da suka ƙoshi tam abinci bai ƙare ba. Manzon Allah ce to ya zo musu da abin sha. Aka zo musu da abin sha, suka sha suka sha suka sha suka sha suka sha, nonon nan bai ƙare ba sai da suka bar shi. Bayan sun gama komai, manzon Allah kafin ya magana ya isar da abin da zai faɗa musu, sai Abu Lahab ya ce kai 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 Muhammadu, wannan ba dan wani manufa ya mana wannan abun ba, kai Muhammadu ba dan wani ba kai wannan abun ba. Manzon Allah sai ya shigo ya ce musu komai ba. Suka tafi abun su. Abu Lahab ya ɓata magana, manzon Allah sai ya shigo, duka suka tafi. Gobe ta yi, manzon Allah da ya ƙara a kira mishi Sayyidi Ali. Aka kira mishi Sayyidi Ali, Sayyidi Ali manzon Allah ya ce mishi ya ƙara shiri irin abincin jiya da komai na jiya, domin cewa jiya bai samu yin magana ba, Abu Lahab ya ɓata magana. Bayan ya shirya ya komai, ya ce to a kira Banu Abdul Muttalib. Bayan sun zo, manzon Allah ya adda abincin nan aka fara ci, suna ci suna ci suna ci, haka abinci bai ƙare ba, suka sha na sha shi ma bai ƙare ba, sai da suka bar shi. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara musu da cewa ya bani Abdul Muttalib, inni wallah ma a'lamu shabban min al-arab ja'a qaumuhu bi abdal mimman ji'tukum bihi mimma ji'tukum bihi, inni ji'tukum bi amri dunya wal akhirah. To ya ku bani Abdul Muttalib, hakika ni ban ga wani mutum daga cikin Larabawa ba da ya zo muwa da mutanen shi, al'umman shi, irin abin da na zo muku da shi, domin cewa ni na zo muku da abu ne wanda ya ƙunshi al'amuran duniya da kuma lahira. Saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo gaba za mu ji ƙarƙin yadda manzon Allah ya kira su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbal.